Iran ta tabbatar da cewa ta aika da shirinta mai ƙuduri 10 zuwa ga jami'an Amurka ta hannun masu shiga tsakani na Pakistan. Shugaba Trump ya ce wannan mataki ne na tattaunawa da za a yi aiki a kansa, inda jami'ansa daga baya suka yaba da abin da suka kira nasarar Amurka. Amma kuma ƙudirin, wanda ya ƙunshi wasu buƙatu na Iran, ciki har da biyan diyya da kuma kawo ƙarshen takunkumin Amurka akan ƙasar. Kafar yaɗa labarai ta gwamnatin Iran ta ce tattaunawar borin kunya ce kawai ga Amurka.
The ceasefire agreement has clearly
Pakistan, wadda ita ce babbar mai shiga tsakani a yaƙin, ta ce za ta shirya tare da karɓar bakuncin tattaunawar zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran, inda za ta gayyaci wakilan ɓangarorin biyu zuwa Islamabad a jibi Juma'a. Prime Minister Pakistan ɗin Shehbaz Sharif ya ce ana tattaunawa da kyau da dukkanin ɓangarorin biyu wajen ƙara tabbatar da wanzuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya ce za su tattauna cikakkiyar yarjejeniya domin sasanta dukkanin wani saɓani. Jami'an Isra'ila sun ce wani harin makami mai linzami mai 'ya'ya na Iran ya raunata mutum uku duk da shirin aiwatar da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta. Kafin sanarwar, Iran ta kuma kai hari kan ƙasashe makwabtanta, inda ta yi musu ruwan makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa, lamarin da ya kai ga raunata mutum huɗu a Qatar. Ita kuwa Saudiya ta ce ta lalata makamai masu linzami biyar da aka harba mata. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Farashin mai yayo ƙasa sosai da jin labarin yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar, inda farashin samfurin Brent ya yi ƙasa da dala 100 a kan kowace ganga.
The ceasefire agreement has clearly brought relief to energy markets.
Wakilin BBC ya ce yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar ƙarara ta kawo sa'ida a kasuwannin makamashin. Kasuwannin hannun jari sun ɗaga, inda Kospi ta Koriya ta Kudu ta yi sama da kashi 6 cikin 100, yayin da Japan Nikkei kenan ta karu da kusan kashi 5 cikin 100. Dukkanin ƙasashen biyu sun dogara sosai ga makamashin da ake kai musu daga Gabas ta Tsakiya. Rufe mashigar Hormuz da Iran ta yi ta haifar da gibin kusan ganga miliyan 12 ta mai a kullum da ake fitarwa daga Gabas ta Tsakiya. Ita ma Amurka, kasuwannin hannun jarinta sun cira dalilin sanarwar dakatar da buɗe wutar. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya musanta ikirarin Pakistan cewa yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar da aka cimma ta haɗa da yaƙin da Isra'ila ke yi da ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran.
Statement from Iran also says the agreement
Wakilin BBC ya ce sanarwa daga Iran ma ta ce yarjejeniyar ta haɗa da Lebanon, amma zuwa yanzu ba mu ji daga Amurka ba akan wannan. Hare-haren rundunar sojin Isra'ila na baya-bayan nan sun kashe mutum takwas a birnin Sidon na gabar teku, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta bayyana. Tun da farko sojojin na Isra'ila sun umarci ragowar farar hula mazauna birnin Taya da su bar gidajensu a yunkurin da sojin ke yi na ganin babu farar hula a yankin da suka shata na tsaro. Sama da mutum 1,500 da suka hada da yara 130 Isra'ila ta hallaka a hare-haren da take kaiwa Lebanon a makonnin nan. To, labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To, sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Amurka da Iran sun sanar da tsagaita wuta tsawon mako 2 bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya janye barazanar da ya ta kai wa Iran din wani gagarumin hari, jim kaɗan kafin cikar wa'adin da ya bayar na kai harin. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya tabbatar da cewa za su buɗe mashigar Hormuz don jirage su rinka wucewa tsawon lokacin tsagaita wutar, amma da rakiya daga sojin Iran. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
An dai cimma yarjejeniyar ne mintuna 10 kafin cikar wa'adin da shugaban Amurka Donald Trump ya bayar na kai munanan hare-hare kan Iran, bayan da Firaministan Pakistan ya shiga tsakani, sannan ya sanar da cewa yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki nan take. Firaministan Pakistan ɗin ya kuma yi maraba da matakin, inda ya ce an gayyaci dukkan ɓangarorin da su hallara a babban birnin Pakistan ɗin Islamabad a ranar Juma'a 10 ga watan Afrilun da muke ciki don ci gaba tattaunawa don ganin an samu fahimtar juna. Cikin bukatu 10 da Iran ɗin ta gabatar na tsagaita wutar sun hada da tabbatar da cewa ba za a sake kai mata hari ba, sannan za ta ci gaba da kula da mashigar Hormuz, sannan za ta ci gaba da sarrafa makamashin uranium da take da shi, sannan za a ɗage takunkuman da aka sanya mata. Sannan kuma ta buƙaci a dakatar da dukkan wata yarjejeniya da aka cimma a Majalisar Tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta Hukumar Kula da Makamashin Atomic ta Duniya.
Sannan za a biya Iran ɗin diyya da janyewar dakarun Amurka daga yankin Gabas Tsakiya, sai dakatar da dukkan hare-hare da ake kaiwa, ciki har da na Lebanon. Tuni dai Isra'ila ita ma ta goyi bayan matakin na shugaban Amurka Donald Trump wajen amincewa da tsagaita wutar na tsawon makonni 2, bayan da Iran ɗin ta amince za ta buɗe mashigar Hormuz ɗin.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma dambarwar siyasar Najeriya, inda mutumin nan da ake ja in ja da shi akan shugabancin jam'iyyar hamayya ta ADC, Nafiu Bala Gombe, ya bayyana dalilansa na bijirewa jagorancin David Mark a jam'iyyar. Jam'iyyar ADC dai da ta ƙunshi manyan 'yan hamayya a Najeriya ta shiga rudani ne bayan da hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta cire sunan David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar a shafinta na intanet saboda wani hukuncin kotu da ya shafi Nafi'un. A hirarsa da Muslim Yusuf, Nafi'un ya ce har yanzu shine halattaccen shugaban jam'iyyar ta ADC tare da tayin cewa zai yadda ya zauna da ɓangaren David Mark.
Ba yadda za a yi kafin su shigo jam'iyyar ADC kuma su ayyana kansu a matsayin shugabanni, su nuna cewa mu mun kasa saboda ni ya yi yaro, Allah ne ya bani mulkin nan, ba za su iya bi na ba, sai su ayyana kansu. To yana daga cikin abubuwan da ni kuma na tsaya tsayin daka domin in tabbatar wa duniya cewa ɗan talaka ma ɗa ne. To a wannan gaba nake, to in ba za ku bi mu ba, to ba za ku yi jam'iyyar ADC.
Wasu na cewa an ganka fa a bidiyoyi da dama wajen ƙaddamar da shugabancin nan. Tuntuni me yasa baka tada zaune tsaye ba sai yanzu?
To lalle wannan ne a bidiyo, amma a ranar da mutumin nan ya je shi ya ayyana kansa cewa ya ajiye shugabancin jam'iyya, a lokacin ni kuma washe gari muka je muka kira mitin a wannan satin muka maka su a kotu. Ai an daɗe ana shari'a, ba wai yau aka yi abun ba.
Amma kai kamar ɓangaren David Mark ɗin sun maka wani abu ne wanda baka ji daɗi ba yasa ka ɗauki wannan mataki?
To daga da ka zo ka nuna sha'awar shiga jam'iyya kuma ka ayyana kanka, har suka nuna mana cewa fa za su taka mu, sun riƙe mukabun iho, suna da kuɗi a hannunsu, don haka za su taka mu. Shine muka tsaya tsayin daka muka ce to bari mu tantance su.
Amma kaji har wasu makusancinka irin su Sanata Ishaku Abu sun ce saboda rashin baka mukami ne da kuma wasu da suke baka kuɗaɗe don ka hargitsa wannan jam'iyya.
To wannan magana ne shaci faɗi. Sanata Abbo dai ba makusanci na bane, ban san Sanata Abbo ba, bai san ni ba. A ranar da suka zo domin nuna sha'awar su shiga wannan jami'a, a ranar na gan shi, a ranar muka saba da shi, har muke magana da shi, yake cewa ga irin ba mutane da suka shigo, na ce wannan abu ne mai kyau. Amma kuma Sanata Abu, idan har mutanen nan za su shigo rana ɗaya su zo su ce wai sun yi kaka gida sun kori kowa, to ina tunanin wannan ka'idar da suka yi fa zai ya saba wa demokuraɗiyya.
Kamar ka ji kiraye-kirayen da shugabanni ke yi, musamman irin su Kwankwaso da Atiku Abubakar, da suke ganin cewa ya kamata zuwa yanzu ka ba da kai bori ya hau.
To ai wa'annan mutanen da na kira maka sunansu su ne ina da labari su suka je suka yi mitin suka ce za a taka ni. Ina da shekara kusan 50 a duniya, ban ga dalilin da zan bari wani ɗan shekara 75, 80 da wani abu ya zo shi yau ya ce wai zai iya taka ni, balle ‘ya'yansa kuma ya bar ‘ya'yansa suna cikin gwamnati, su sun kai su jagoranci al'umma, ni kuma saboda ni ɗan talaka ne ban kai na jagoranci al'umma ba. Shi yasa yanzu sun rasa ruwa ne ya kare wa ɗan kada, yanzu suna ta kuka.
Amma kana kallon korafi ko kuma kalaman da mutane suke yi a social media game da kai, ya kake ji?
Ina kallon wayannan rubuce-rubuce sai dai na yi dariya. Lokacin da wayannan suka zo suka zalunce ni, amma ba su yi rubutun ba ai. Sai yanzu da muka ɗau Allah ya bayyana gaskiyarsa, sai su je su yi wa kotunan da suka duba hujjojin da na kai gabansu suka ɗauki mataki irin wannan, su za su je su yi wa, ba ni ba.
Kai yanzu takamaimai me kake buƙata idan har kana so a samu daidaito ku tunkari zaɓen 2027 da waɗannan 'ya'yan jam'iyyun adawa?
Ina sake tabbatar maka da cewa ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne. A matsayinmu na halattattun 'ya'yan jam'iyya ba mu san da duk waɗannan suka shigo ba. Idan suna da buƙatar jam'iyyar ADC su je su yi rijista da mu, su zo su mu zauna da su mu ga me bukatunsu, in Allah da za mu musu adalci.
Nafiu Bala Gombe kenan wanda ake ja ja da shi akan shugabancin jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya. To ƙari akan wannan batu dai na ADC, fadar shugaban Najeriya ta yi watsi da zarge-zargen da ake alakanta shugaba Bola Ahmed Tinubu da rikicin cikin gida da ya baibaye jam'iyyar ta ADC, inda ta bayyana zarge-zargen da cewa ba su da tushe ba kuma makama.
Jam'iyyar ta ADC dai ta daɗe tana zargin shugaban na Najeriya da jam'iyyar sai ta APC da ƙulla maƙarƙashiyar kassara jam'iyyun hamayya da ƙoƙarin mayar da ƙasar mai bin tsarin siyasa mai jam'iyya ɗaya ƙarfi da yaji. Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban na Najeriya, ya yi ƙarin haske kan martanin fadar shugaban ƙasar a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.